Lawan Ahmad da matarsa sun zama abin kwatance a zaman aurensu. Jarumi Lawan Ahmad, wanda aka fi sani da Umar Hashim a cikin shirin Izzar So, tare da mai ɗakinsa wato matarsa, sun zama abin kwatance a zamantakewarsu ta aure, wanda kowaɗanne ma'aurata za su so sami irin wannan daraja. Fitaccen jarumin Kannywood kuma mai shirya fina-finai a masana'antar wato Lawan Ahmad ya bayyana cewa shi da matarsa Saratu Abdulsalam ba wanda ya taɓa kai ƙarar wani a cikinsu a cikin shekaru 14 da suke tare a matsayin ma'aurata. Wato dai Lawan yana nufin a yanzu haka aurensa da matarsa ya cika shekaru 14 cif-cif, amma duk a tsawon waɗannan shekaru ko sau ɗaya ba a taɓa jin kansu ba, sannan kuma ba su taɓa kai ƙarar junansu zuwa ga manya ba. Hakika wannan abin da Lawan suka yi da matarsa ba ƙaramin abin bajinta ba ne, musamman a wannan zamanin. Domin kuwa wata amaryar idan aka kai ta ɗakin mijinta, kafin ranar da aka kai ta ta zagayo, sai kaga har sun fara kai ƙarar junansu ana sasanta su a gaban manya. A wannan zamanin ma wani auren ko wata ɗaya baya yi, mijin zai kama gabansa, ita ma matar ta kama gabanta. Jarumi Lawan dai ya bayyana wancan abin farin ciki ne a lokacin da yake tattaunawa da mujallar fim dangane da batun cikarsu shekaru 14 da aure shi da matarsa. A dai bayanin da yawa mujallar fim, jarumin ya fara ne da cewa, Alhamdulillah, abin farin cikin ma shine har da Allah ya sa cikin hukuncin Ubangiji muka kawo shekara 14 tare, kuma ba tare da wani daga cikinmu ya taɓa kai ƙarar wani gidansu ba. Muna zaune da daɗi babu daɗi har muka kai shekarun nan. Lawan ya ƙara da cewa, lallai ba ƙaramin abin alfahari ba ne, kuma ba ƙaramin abin godiya ba ne ga Allah har muka yi wannan tsawon lokaci, kuma ana zaune lafiya. Gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Dangane kuma da batun da ake ta yaɗawa cewa 'yan fim ba sa iya zama da mata, Lawan Ahmad akan wannan gaba ya ba da amsa da cewa, ai babu wanda baya zaman aure, dama shi aure idan an yi shi kuma akwai saki, wanda a addinance ma haka ne kuma kowa ya riga da ya sani. Lawan Ahmad wato Umar Hashim ya ci gaba da cewa, sannan abin da yasa ake ganin kamar 'yan fim ba su zaman aure, su abinsu komai a buɗe yake. Sai kuma jarumin ya ba da wani misali inda ya ce, kaga kamar yadda ka yi min magana, in wani ne baka ma san yayi posting ba, amma yadda kaga na yi posting, kaga yadda mutane ke reposting, kaga ya dace ka kira ni mu yi magana akan posting ɗin da na yi, mu abubuwanmu ne a buɗe suke tunda an riga da an san 'yan fim. Amma da mutane za su riƙa la'akari da za a yi saki miliyan 1 a rana ɗaya, amma idan ɗan fim ɗaya ya yi sai kaga duniya ta ɗauka, saboda mu an riga an san mu ne. Kamar mutuwa ne, idan mutum ɗaya ya rasu a cikin 'yan fim sai duniya ta ji. A kullum iya jihar Kano kaɗai za a rasa sama da mutum 10,000, kaga su ba a san su ba. Cewar Lawan Ahmad. Lawan ya ƙara da cewa, wannan wani abu ne da Ubangiji ya ƙaddaro mana da shi kenan. Ko ya aka yi abu sai kaga an ji, bayan kuma ba mu kaɗai ne ke aure mu yi saki ba, ba mu kaɗai ke mutuwa ba, ba mu kaɗai ke bikin suna da sauransu ba. Haka rayuwar tamu Allah ya ƙaddaro mana ita, sai dai mu yi ta haƙuri kawai. A batun ko yana da burin ƙara aure a nan gaba, a wannan gaɓar sai Lawan ya kada baki ya ce, ai ka san shi aure zuwa yake yi, ko mutum ya yi niyya ko bai yi niyya ba, in Allah ya ƙaddaro maka za ka yi, don haka ba mu da wani zaɓi sai abin da Allah ya zaɓa mana. A halin yanzu dai jarumi Lawan Ahmad tare da matarsa Saratu suna da 'ya'ya huɗu, maza biyu mata biyu, wato Ahmad da Aliyu da Fatima da kuma Habiba. Da fatan Allah ya albarkace su gaba ɗaya. Ku dai ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta Sabuwar Rayuwa. Mun gode.